Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi makuwa da kuwa fatan alkhairi, muna yi maku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan bagire mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, insha Allahu kamar kowane lokaci ana ƙoƙari domin fitowa da asrarai da laƙunƙuna da faɗakarwa. To insha Allahu wannan karin laƙanin da muke ɗauke da shi na la ilaha illallahu ne Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa, insha Allahu kamar yadda ake gani, wanda yake buƙatar ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka sha'anin shi, yana kasuwanci, kasuwancin babu girma a ciki, ko yana aiki a ma'aikata amma shi babu girma a tare da shi, duk wanda ya zo sai ya ɗaukaka, shi yana baya. To insha Allahu ga dama ta samu a aikata wannan sirri albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah zai ɗaukaka mutum insha Allahu. Ko irin wanda za ka ga a cikin huɗa komi za ka ga an bar shi baya, to gaba ɗaya dai insha Allahu da fatan Allah ya ɗaukaka mu gaba ɗaya. Yadda ake aikata wannan sirri ‘yan uwa, insha Allahu ta'ala kamar yadda aka gani, to ana rubuta ainihin wannan sirri kamar yadda aka gani, la ilaha illallahu Muhammadu Rasulillahi kewaye da shi, to haka ake rubuta shi insha Allahu. Kamar yadda aka gani a tsakiyar hatimin da aka rubuta ɗin, za a gani ba a sanya ainihin a lamba ta hisabi ko ɗaya ba. Ba a sanya lamba ta hisabi ko ɗaya ba. To ana buƙatar nan ka sanya buƙatar da kake nema insha Allahu. Ana buƙatar a sanya buƙatar da ake nema a nan ciki albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah zai biya wannan buƙata. Allah zai baka kuma abin da kake nema albarka khatimin nabiyina wa imamul mursalina sayyidina Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wannan sirri ana rubuta shi kamar ƙafa 9, ana iya kamar kwana 7 ana rubuta ana sha insha Allahu. In an sha a shafe jiki, in Allah ya so ya yarda Allah zai biya ainihin buƙatar da ake nema ya biya, Allah zai biya ta albarkacin innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Yan uwa, kada mutum ya yi sirri ya ce shi yana ganin ya yi sirri baya tashi. Wani lokaci abin da ke hana ainihin ka kayi sirri bai tashi ba, ƙila akwai zunubai tsakaninka da mahaliccinka. To ya kamata ‘yan uwa ana ƙoƙari ana yawaita istighfari, ana yawaita faɗin la ilaha illallahu domin samun mustajaba. Domin samun mustajaba wannan ya kamata a ce kowane mutum yana yi insha Allah. Sannan kuma akwai salatu tasbihi da ya kamata mu bayar, amma a yanzu saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu gabatar da ita ba insha Allahu. A tuna mana a wani lokacin ko da mun manta, insha Allahu za mu kawo bayaninta albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
'Yan uwa, buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah ka biya mana gaba ɗaya. Masu neman buƙatu Allah ka san su, ka san buƙatunsu, Allah ka biya masu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.